Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 29 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Muna roƙo ga mabuwayin sarki ya yarda ya amince ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasarmu ta Nijar, saboda ko ba komi tsaro sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi a sassa daban-daban na ƙasarmu. Sakamakon aiki da son rai da kuma daƙiƙancin da waɗanga tarkacen sojoji 15 da suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli suka aikata cikin ƙasarmu ta Nijar. Suka ɗauke ta a matsayin hursana bayan sun yi garkuwa da jagoranta, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da 'yan gwagwarmaya irin su Musa Tchangari. Sannan daga bisani suka ci gaba da dahe 'yan jaridu domin hana su aiwatar da aikin nasu ka'in da na'in irin yadda ya kamata, don gar su waye kanuwan al'umma su gane menene gaskiyar abin da ke faruwa cikin ita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Bancin sun yi kwanci-kwancin kwana, sun sharara ma al'ummar ƙasa ƙarya turkekiya wadda take ita ce, ta hanyar yi musu shigo-shigo ba zurfi. Suka yaudare su da wasu kalmomi na ƙarya ta hanyar kwatanta musu cewa za su sami 'yancin kansu daga turawan mulkin mallaka, an kore su, su ne ke yashe mana arzikin ƙasarmu ta Nijar. To yau babu turawan mulkin mallakan tsawon wata da watanni. Ina arzikin ƙasarmu mai albarka ya shiga? Abin da hankali gami da tunani ba za su taɓa yarda da shi ba. A ce ƙasar da can a farkon farin gangar man fetur 20,000 ne kacal ake fiddawa a kowace rana. Yanzu bayan aiwatar da karen aikin cin amanar ƙasa sai aka koma ana hiddo ganga 110,000 kowace rana. Daga ciki 90,000 na ɗanyen man fetur ne da ke wucewa cikin bututu zuwa maƙwabciyar ƙasar mu ta Benin, daga can a loda shi zuwa kasuwannin duniya. Ina kuɗin man fetur kinmu suka shiga da za a cewa sai an koma ana amsar dala 5-5, dala 10-10, 20-20, jikka-jikka a fannoni daban-daban wajen al'umma? Haɗiyan ma 'yan ƙananan yara kuɗin recreation kinsu ba su tsira ba. Ma'aikata da dama na ta gunguni suna ƙarawa daga ƙasa kus-kus-kus, duk da cewa da yawa daga cikinsu ba su da kuzarin su hito su yi tir da Allah wadde, saboda an yaudari 'yan ƙasa da wata kalma wai ta refondation, ana nuna ma mutane su jimre da duk wani abin da za su gani, alhali su a gabara guda suna can suna kurma sata, suna saka 'yan uwa da amanan arzikinsu saman madahin iko. Kasancewar mun shigo wani yanayi da ta'addanci da masu yi ne suke ta damuwar al'umma, magana amsa kuɗin zakka, kore mutane daga cikin garuruwansu, kawo hare-hare a kwashe musu bisashe, hatta jami'an tsaronmu masu albarka ba su tsira ba, tunda ana kawo hari a cibiyar tsaro daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar. Aka yi ta ɓoyewa, ba a san a kwatanta ma mutane menene gaskiyar abin da ke faruwa. In aka yi mana ɓanna sai a yi mursisi, a yi ƙememe, ana koyi da abin da ke faruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Yau ga halin da Mali ta tsinci kanta ciki. Waɗanda suka yi ta kwamfulo suna ƙarawa sun kai ta sun baro. A ce har tsakiyar birnin Bamako wai 'yan ta'adda su ne ke sa ambargo, dokar ta ɓaci, ba shiga ba hita, sai wani ya shige cikin ɗaki yana wani message à la nation, yana kwatanta ma mutane cewa tamkar shi ke da iko.
Alhali 'yan ƙasa suna ta gayyara suna ƙarawa. Makircin da aka kitso tun daga cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, lokacin da aka ce a kore sojojin MINUSMA da na Barkhane da suke ba da agaji cikin gaugawa domin hana wanzuwar ta'addanci, hakan ta faru ne sakamakon matsin lambar da shugabannin ƙungiyoyin ta'adda su Iyad Ag Ghaly, su Ahmadu Kufa suka yi ta yi ma su waɗanga sojoji masu mulki irin na kama karya, suna kwatanta musu in har suna son su samu kwanciyar hankali gami da sa'ida, to sai an kore waɗannan sojojin Turawa. Alhali tarko ne suka ɗana musu domin su ji daɗin wanzuwar da karen aikinsu na ta'addanci, saboda ko ba komi su waɗannan jami'an tsaro na MINUSMA lokacin suna cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, wato kasafin kuɗinsu da suke aiwatar da ayyuka a fannoni daban-daban adadin shi ya kai miliyan 600,000 na kuɗin sefa, abin da ke ba ɓangarori daban-daban cikin al'umma da entrepreneur da masana'antu cikin ƙasar ta Mali dama aiwatar da ayyuka ta hanyar ɗaukar majiya ƙarfi. Kenan mutane in suna da ayyuka, talauci baya damun su, ballantana wani ya zo ya ruɗe su da wasu miyagun kalmomi waɗanda za su ingiza su su shiga cikin harkokin ta'addanci. 'Yan ta'adda tarko ne suka ɗana ma sojojin na kama karya na ita ƙasar ta Mali, kuma suka taka ya tashi da su. Nijar ita ma ta zo ta yi koyi da wannan al'amari bayan su Cani sun aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Suka yi amfani da wannan kwabai domin ƙasar Faransa ta ƙi ba su goyon baya wajen aiwatar da juyin mulki, duk da cewa sun sani, mun sani, 'yan ƙasa da yawa sun sani, mutanen da ke rayuwa a arewacin Ayaru da arewacin Walam wajejen Tandikin Duwi sun ga irin yadda aka yi ta daƙile wanzuwar ta'addanci, aka hana ma 'yan ta'adda shaket. Su Tumba da Modi su ga ne, shaida ne, sun sani in har suna ga tsoron Allah. Kyamar da aka yi ma ƙasar Faransa an yi ta ne saboda ta ƙi ba da goyon baya. Sai aka yi abin ga na in kana son ka kashe karenka sai ka ce zangai ke gare shi. To an kori Turawan, yanzu kuma sai a komo wasu babbaƙun Turawa irin su Ibro, wanga mai zuwa yana zagin talakawa, yana gaya musu babbaƙun maganganu ta hanyar ce musu su ɗauki gatari da kamuɗa su ba kansu kariya da kansu da kansu, alhali yana cikin mayya-mayya gasu gasun waɗanda agumagumman ɓarayi cikin ƙasar mu ta Nijar. Ga sunan suna ta yin ginoni, suna shiga motoci, ina suke samo kuɗin da suke aiwatar da wannan aiki? Idan aka kamanta su da waɗanda suka gaji wannan mulki irin na kama karya a wajensu, cewa da ƙungiya ta CMS zamanin marigayi General Seyni Kountché, mutum na farko wanda ya aiwatar da kama karya cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko bayan rasuwar shi ba a zarge su da laifin sun yashe dukiyar al'umma, tunda ba mu tabbata ba gaskiya ne ba gaskiya ne ba. Wasu sun ce ko gidajen gado bai bar ma ɗiyan shi ba. Sa'an nan idan aka komo akan batun ƙara gala, mutane irin su marigayi Janar Ali Shehu da shi kan kanshi Seyni Kountché, marigayi Tandja Mamadou, har suka koma gidansu na gaskiya, galolin da suka samu a matsayinsu na jami'an tsaro sojoji ba su same su ba haka gaba gaɗi. Sun bi ƙa'idodi irin na aikin soji, ba su yi aiki da son zuciyarsu ba ta hanyar ƙara ma kansu galoli irin na babu gaira babu dalili, kamar abin ga da muka gani an yi cikin ɗakin Mahatma Gandhi. Tchiani ya ba da cin hancin miliyan 600, aka ce an ƙara mai girman galoli, abin da ya saba ma ƙa'ida sam sam sam. Ko da yake koyi ne suka yi da shugabanninsu irin su Assimi Goïta da suka yi ta ƙara ma kansu galoli, ba su ji ba su gani. Har ila yau in aka ce a aza sojojin waɗanda suka aiwatar da mulki irin na kama karya Cikin ƙasar mu ta Nijar bisa sakelin adalci, to a iya cewa akwai bambamci mai yawa tsakanin waɗancan da waɗanda suka gada wurinsu, saboda su ne suka gwada musu yadda ake murɗe wuyan demokaradiyya. Amma duk da haka nan, bancin furifin nan da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar waɗanda a sojoji, shin sun kwashe duka su préfet suka maida su su ma sojoji? Sun maida administrateur délégué dukansu a sojoji? A diba cikin ministrorin kunci, soja nawa ne da kuma sauran ma'aikatu da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar? Amma Cani da shi da kwamba ganin shi gaba ɗaya baki ɗaya sun sojantar da ma'aikatu daban-daban a daidai lokacin da ƙasar mu take fuskantar babban ƙalubale na neman a shiga ƙaho wando guda da ta'addanci. Ka diba abin da ya faru wajen Ɗan Katsari ga mutanen nan na Dogon Tarki. Ko baya ga harin ta'addanci da aka kawo musu a ranar 22 ga watan Afrilun da ta gabata ta hanyar kashe mutane uku fararen hula. Yanzu ranar 25 ga watan Afrilun nan da ta gabata, ranar kasuwar garin Ɗan Katsari, ranar Asabar, sun dawo daga cin kasuwar garin Ɗan Katsari. 'Yan ta'adda suka tsare su, suka buɗe ma motoci wuta. Mutane sama da 20 suka riga mai gidan gaskiya. Abin ya faru ne tsakanin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na marece, kamar yadda ranar 19 ga watan Afrilun nan da ta gabata cikin jihar Tillabéri, a garuruwan Garbai da Bangugin Dai, inda 'yan ta'addar suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane biyu, sannan daga bisani suka yi awon gaba da bisashen da ke da kwai cikin garin. Muna zamna lahiya, babu laifin zamna babu na tsaye. Kuka zo duk kuka jagalgala komi, kuka fance kalar da shi. Yanzu kuma saboda tsabagen rashin kunya kuka koma wajen talakawa kuna ce musu su yi ƙoƙari su ɗauki gatari da kamuɗa, ko kuma a'a akan laya, kun bari da Allah. Yo ai ku ne aka bari da Allah, saboda alfitanatu na'ima la'anatullahu man aiqazaha. Ita fitina kwana take, Allah ya la'anci wanda ya tado ta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.